Muhammadu Nasiru Abubakar, ni ne shugaba na falake na masu sayan goro a wannan gari na Ore, wanda yake ƙarƙashin Odigbo Local Government a jihar nan ta Ondo tamu.
To, yanayin hada-hadar fatauci yake tafiya?
To, hada-hada dai gashi nan ana yi, tunda yanzu ne daidai lokacin ma da ake ɗaure-ɗauren goron. Yanzu kun same mu nan muna ɗaura goron Adamawa, akwai masu ɗaura goron Yola, akwai masu ɗaura goron Kano, akwai na Zaria, akwai na Maiduguri, akwai kuma na ƙasashen waje irin su Saudiya da sauransu, da kuma Gombe.
Shin akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a yayin fatauci ko kuma ya abin yake?
To, ƙalubale, babban ƙalubale shine dai rashin hanya sosai na inda ake kai kayan nan, da kuma hanyoyi na ainihin da ake shigo da goron nan daga ƙauyuka, saboda yawanci ƙauyuka ba a sa kwalta ba, za ki ga hanyoyin na laka ne. Wani lokaci wannan yana kawo tsaiko wajen kawo kayan, musamman idan aka yi ruwa, ko kuma in ce ma musamman lokacin damuna. Ana samun ƙalubale daga nan har ɓangaren arewa, amma ɓangaren kaya kan ba mu da wani rigima da ainihin abokan cinikin mu, lami lafiya muke tafiya.
Mai girma ciyaman, wani irin ci gaba da nasarori ka samu tun fara wannan kasuwancin kawo yanzu?
To, ci gaba bai wuce jajircewa na a nuna wa matasa cewa shi duk wanda ya ajiye, in Allah yarda to zai ɗauka. Yawanci da yake ana da shugabanni a kowane ɓangare, duk wani kasuwancin da mutum yake yi, ko da leburanci yake yi, akwai shugabansa, wanda su ne suke zama a yi taro, sannan a nuna wa mutane da hagun da dama. Misali, idan na ce hagun da dama, duk abin da zai zamanto ba alheri ba ne game da abin da ya shafi matasa, musamman irin su ƙwayoyi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyin nan da ake yi da kuma ɗauke-ɗauken kayan mutane. To, kowace sana'a a wannan gari akwai shugabanta. A wannan ne ake tacewa duk wanda aka gani zai zo da ainihin wasu baƙin fuska ko kuma baƙon hali wanda ba mu sani ba, to akan cire su daga ciki kuma a kore su a garin nan, tare da gudunmawa kuma na hukumar gari, tare da kuma hukuma na 'yan sanda. Wannan shine tsarin da aka yi, babban tsari da aka yi wanda yake kawo mana zaman lafiya a wannan gari da kuma ainihin ɗaukaka da ci gaba.
A ƙarshe, ga wanda ya kalli shirin nan yana sha'awar mu'amala da kai ta fannin shawarwari a matsayinka na shugaba na fatake ko kuma ka hada-hadar kasuwanci, akwai hanyoyin da zai bi don samun ka?
Eh to, babban hanya shine wannan ta sadarwa ta zamani. Bai wuce in mutum ba zai iya zuwa ba, yawanci mu da muke nan ma, ai yawanci kuɗaɗen akan aiko mana ne daga arewa, a yi mana transfer kenan, kuma su ma masu goro mu yi musu transfer. Kuma goron ma idan muka ɗaure shi yawanci wobin ne. Yawanci kawai sai dai mu kira mutum mu ce to ga kayan ka nan ya taho na kaza, sannan kuma mota kaza. Wannan kana zaune kayan ka zai zo ya same ka. Musamman a ɓangaren inda kake a nan faɗin duniya ma zan ce gaba ɗaya, ba ma Najeriya ba.
Za mu so mu ji lambar wayarka domin neman ƙarin bayani.
To, lambar waya ta wacce take ta gama gari ita ce 07068483647.
Mun gode.
Eh,
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karramawar mu ga Alhaji Muhammad Nasiru Abubakar da kuma takaitacciyar tattaunawa dangane da hada-hadar kasuwanci. Ga mai sha'awar mu'amala da shi ta fannin shawara ko kasuwanci, ba wai iya cikin nan jihar Ore ba, ba wai arewa ba, ko waje, duk ina kake buƙata a cikin ƙasoshi maƙota Najeriya, Nijar, kamar da Chad, har ma sun kai Saudiya. Insha Allah za ka same shi a lambar waya kamar haka. Nau'in goro kuma insha Allah za ka samu kowane irin nau'in goro cikin aminci da kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata. Wanda in Allah da kai mu'amala da Alhaji, gobe sai ka yi kwana da mafarkin dawowa. Ranka ya daɗe, mun gode.
Kwandonsa yana kaiwa naira 200,000, naira 180,000. Halin da yake tafiya kenan yanzu. Yanzu goro ya riga ya zama abin da ya zama.
Ya zama kuɗi.
Ya zama kuɗi.